A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da kasancewa da ku a yau a wannan sabon bidiyo a wannan channel tamu ta Fatimiyya Alawiyya TV. Kasancewar akwai wani abin da ya faru a jihar Kano, a Jambulo, a jiya, ko in ce daren Juma'a. To ana ta cece-kuce, ana ta tattaunawa dangane da batun wannan baiwar Allah mai suna Ummu Kulsum ne ko Ummul Khairi. So wannan lamari ya kamata iyayenmu su gane mene ne, duk da dai abin da ya faru ya riga da ya faru, mene ne abin sha'awa ko kuma abin kwaɗayi bisa ga wannan mutum da yake ba musulmi ba, kuma ya zo yana soyayya ko yana alaƙa da ‘yarku wacce take musulma, wanda a iya gajeren sani na, musulma bai dace ta ba za ta auri wanda yake ba musulmi ba, musamman ma ita musulma ce shi kuma ba musulmi ba. To mene ne zai sa tun farko ma har a bar su su yi ta alaƙa? Wannan sakaci ne gurin iyaye da burus da lamarin ‘ya'yansu, musamman ma na mace. Ko da namiji ne ka ga abokantaka ya haɗa ɗanka da wani wanda yake ƙasar waje ko yake China ko wanda yake ma ba musulmi ba, musamman ka ga ɗabi'ansu ba ɗaya ba ne da naku, ya kamata ka bincika a matsayinka na tsayayye ko kuma a matsayinku na iyaye, a matsayinku na makusanta na wannan bawan Allah, ballantana kuma a ce na mace wanda har sun yi soyayya, wanda bai wai sai na ji ana ce wai bai aure ta ba. To dama akwai aure ne a tsakaninsu? Idan akwai aure ya kamata sai a faɗi, amma in dai ba aure a tsakaninsu, to dama ai ba maganan ma balle har a ce wai bai aure ta ba, ta auri wani, aurenta ya rabu, sannan ta dawo suka ci gaba da alaƙa. Wannan sakaci ne na iyaye da kuma sakaci na wanda suke environment na wannan baiwar Allah. Duk da ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata. Su kuma hukumomi ya kamata su ɗauki mataki a kan wannan mutumi da ya aikata wannan ta'addanci a bisa kan wannan baiwar Allah. Duka-duka ƙarshen bidiyon kenan, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.